أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله za mu ci gaba da tafsiri daga aya 47 kenan. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. 47 suratul Baqara. Kafin nan mun karanta a baya a Allah ta'ala yana cewa wasta'inu bis sabr was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Mun fassara isti'ana da sabr da sala. Mun fassara sabr a ruwaya da ya nuna azumi, da sala kuma ya nuna sallah, azumi da sallah. A wani ruwan shi, wani ma'anan sabr was sala shine sabr yana nufin dauriya dai kamar da aka sani, wato jure ma wahalan da kuke fama da shi a ƙarƙashin mulkin Fir'auna. To sala kuma ma'anansa salati, domin sallah da salati da Larabci duk kalma ɗaya ne, ba bambanci tsakaninsu. As-sala daidai yake, sala ake cewa ko sallah ne ko salati, da Hausa ne aka bambanta. Don haka ne ma aka rawaito cewa da suka ji aya na cewa sallu alaihi wa sallimu taslima, sai suka ce mun san yadda za mu yi maka sallama. Sun ɗauka za su ce assalamu alaika ya rasulullah, mun zo wajen ka za mu ce maka assalamu alaika ya rasulullah. To ya za mu yi sallah gare ka? Don sun ɗauka sallah mai ruku'u da sujjada. To sai annabi ya koya musu yadda ake yin masa sallah ɗin, sala ɗin. Sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin ne kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To suka fahimci ashe wannan shine sala ɗin, ba sallah ma'abucin tsayuwa da ruku'u da sujada ba ne. Wannan addu'an Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad shine sala ɗin. To akwai fassaran cewa wasta'inu bis sabr was sala, ku daure kuma ku yi ta salati. Salati gawa ga annabi. Kuma haka nan aka zo ruwaya, Annabi Musa ya koya musu su mutu jama'an Bani Isra'il cewa wannan wahala da kuke sha ƙarƙashin Fir'auna, da dun ya kasance yana gallaza masu, yana tsora masu ayyuka masu wahala, su suke gine-gine, su suke ayyuka da ya wahala, kuma ga shi kuma ana yanka maza, yaransu maza. Sai aka ce to ku daure kuma ku yi ta salati ga annabi. Sai Annabi Musa ya koya musu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, har ma Allahumma salli ala Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn. To da shi ne ya zama suka yi ta isti'ana da waɗannan, suna dauriya suna salati ga annabi. Kuma wannan ba zai ba mutum mamaki ba, don duk zai ga duk ruwayoyi sun nuna hatta Adam da aka bashi mata Hawa, da ya nemi kusance ta, sai da aka ce sadaki, ce me ya salati, aka ce ya salati ga annabi. Ba salatin batara ba, kalmalaliyan salati, Allahumma salli ala Muhammadin alim. Kuma shi ma annabi Nuhu, shi ma ai shi ma kai Adamu kai, lokacin da ya nemi tuba, shi ma an ba shi wannan salatin annabi ne. Ya gwama Allah da annabi ne da iyalan gidansa, Allah ya karɓi tubansa. Fatala qamin Adamu min rabbi kalimatin fataba alai. Sannan ma haka nan ma duk ruwa za ka ga annabi Nuhu ma haka nan tawassuli yayi da Muhammadin wa ali Muhammad a yayin da jirginsa yake kan ruwa ɗin nan, Allah ya saukar da shi lafiya. Saboda haka in aka ce maka wannan shi ma Annabi Musa an koya musu, ya koya musu salatin annabi ne da iyalan annabi. Don wasu da suka yi rashin sa'a sai suna yankakkiyan salatin da Allah baya so, annabi baya so, wanda ya hana, la tusallu alayya salatal batra. A wurin mu ba a bautawa Allah da abin da ya hana. In aka hana ka abu bai zama ibada ba. Tunda aka ce maka la tusallu alayya salatul batara, in kai batara ba ka yi ibada ba, saboda ba shi aka ce ka yi ba. To shine wato sai zama suna ta salati ga Muhammad da iyalan annabi, da iyalansa, suna kuma daure wayannan masibobi. Don na faɗi wannan ne don za mu ci karo da irin wayannan a gaba a cikin. To suna Allah ta'ala ke cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya ku bani Isra'il, 'ya'yan Isra'il, ku tuna ni'imar da ne muku. Wannan Allah ke magana da su. Ku tuna da ni'imar da ne muku, ni ne fa na fifita ku akan sauran mutane. In ba manta ba, wannan ci gaban magana ne. Wannan maganan ana yi da banu Isra'ila da ke Madina ne a lokacin annabi. To sai ana magana da su kamar su ne suke da rai lokacin Annabi Musa, ko ma kafin Annabi Musa ɗin. Kamar su ɗin ne kamar tun wanda suke wancan lokaci. Shi saboda haka ne ma sai aka yi magana da su da wa'annan, aka ce musu ku tura ni'imomin da ne muku. Daga cikin ni'imomin ku tuna fa ni ne na fifita ku. A baya ku cika alƙawari na, zan cika alƙawarin ku. Ku tuna ni'imar da ne muku, ni'imar da ne muku, ni'imomin da aka yi musu suna da yawan gaske. Daga ciki akwai aiko annabawa Musa da Harun da kuma annabawa daban-daban wanda suka shiryar da su ya zuwa addini sahihi na cewa wannan manzon na nan tafe da shi, kuma da wasiyinsa da itira, duk an gaya masu a cikin littafinsu, itirar tahirin, duk an gaya masu, aka ce musu wannan ita ce hanya. Kowane annabi da ya zo ya faɗi cewa shi ya kawo saƙo ne zuwa wani lokaci, kamar yadda da sannu yana nan tafe. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin su na cewa za su imani da wannan manzo, za su taimake shi. Suka ɗauki wannan alƙawari ɗin. To wannan shine fifikon da ya muku. Mun karanta baya a karatun baya nuna cewa ni'iman da ya masu shine na nuna masu wannan manzo da sifofinsa, saboda ba su jahilce shi ba. To kuma kana iya lissafta duk ni'imomi da Allah ta'ala ya masu, kamar tsamar da su daga Fir'auna da sauransu. Kuma ni ne na fifita ku akan sauran mutane, mutanen zamaninku. Don wani sukan kafa wannan hujja cewa to ka gani, kuma littafin wa nuna mu ne zababbun Allah, mu ne chosen people of God, gashi ya ce inni faddaltukum alal alamin. Sai mu ce musu eh, ai ma'anan fifikon an ce jinin ku ne yafi ko na kowa, an ce jinin ku ne. Fifikon da aka yi muku shine an saukar da littafi a cikin ku, an aiko annabi a cikin ku da sako. To kun san me saƙon? Saƙon ya ce muku wani annabi yana nan tafe, kuma shi za ku bi. Ya gaya muku sifansa. Shine fifikon da aka yi muku tsakanin sauran mutane, aka ba ku littafi, aka ce ku shirya da shi, ku kira wasu su shirya. Saukar da aiko da Musa cikin bani Isra'ila fifiko ne ga bani Isra'ila. Haka kuma aiko da annabawa tun kafin Musa a cikinsu, tun daga Yusuf ɗan Yaƙub, don su ne 'ya'yan Yaƙub. Tun daga ma fifikon babansu Yaƙub annabi ne, Ishaq ma annabi ne, kuma ɗan Ibrahim shi ma annabi. Shi ma kaga fifiko ne a fito da kai daga cikin zuri'an annabawa ko? To kaga fifiko ne. Sannan kuma aka aiko da littafi da shari'a, kaga fifiko, aka aiko annabawa daban-daban daban suna shirye da ku, shine fifiko. Da wannan fifiko, wannan fifita ku da cewa ku ne aka ba ku wannan shari'a don so an ɗora muku alhakin ku shiryar da wasu. To duk lokacin da ka ga muƙami, duk lokacin da ka ga muƙami akwai mas'uliya, ko ba haka ba ne? Duk lokacin da aka ce kana da matsayi, to kana da responsibility, akwai abin da ya rataye a wayanka kai. In an ce kai ne shugaba, an ce kai sharholiya ne, aiki ne aka ɗora maka mai nauyi wanda za ka yi. Saboda haka tunda ko aka fifita ku da aiko da annabawa a cikin ku, ko an fifita ku akan cewa ku shirye da shiryen kenan, kuma ku kira wasu. To idan kuka watsar da shirya, kuna da fifiko? Ku ne banzaye kenan. Kuma gara ma wanda ba ba su shirya ba sun fi ku. In aka ba ku shirya kuka watsar, to wanda ba a ba su ba sun fi ku. Kaga fifikon da aka yi musu kenan. Ba Allah ta'ala bai taɓa fifita jinin wani ya ce wannan jinin shi daban ne ba. Su abin da suke tankaho da shi yanzu shine kabilansu, kabilan su suka fi kowa, su ne zaɓaɓɓun Ubangiji, ya tsaya ya shallake ruwa da su. Sai suka ba su bin attaura, ba su iltizami da ita, sai tunkawo da cewa su jikokin annabawa ne. To wannan fifiko ne, fifiko ne, amma sun banzatar. Yanzu sun samu fifiko, to waye fifita su da mene? Shi ne zance. To ku tuna da wannan ni'ima ne da muku. To da alara su hada kuma cewa da muke cewa fifi babban fifikon bi shine ni'iman da aka yi muku na cewa an gaya muku zuwan wannan manzon da wasiyinsa da itira ɗinsa ila yawmil qiyama, cewa su ne muluk, su za a bi a shirya. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Akwai wani abin da na karanta an dangane da hidabi nan, ya kawo wata magana shi Faidul Kashani ke cewa na faɗi wannan ne, yana ya ce shi a ra'ayinsa ya yake faɗin cewa an yi magana da su jikoki da sigan kamar ana magana da kakanni, abin da kakannin su suka yi sai aka yi magana da jikoki aka ce su. Sai ya ce a nan saboda su shi Alkur'ani da Larabci aka saukar da shi, su kuma Larabawa suka riƙa irin wannan magana, sun saba suna haka. Al misali Batamime wanda mutanensa kakanninsa suka kai hari wani gari, suka ci garin da yaƙi, sai ka je na cewa mu muka ci ku da yaƙi, ai mu muka yi kaza, alhali kakanninsu ne suka yi. Saboda haka sai ce shine nan aka yanzu aka yi su ma aka masu dabi da wannan. Sai mu ce wannan abin da yake faɗi, wannan ba kalamin Larabawa ne ba, kalamin kowa ne ba. Mu ma nan ba haka ake cewa ba. Za ga ainihin wani abu ne ya faru tun shekara da shekaru, sai a ce yanzu ba da ba a yaƙi, sai ga hawa suna ba mun ci ku da yaƙi ba, an ce ku bayi ne. Nan ko tun kakannin kakannin su ne kila suka yaƙin ma sun yi ɗin, ba tatsuniya ba ce. To amma sai ka ga ya jingina kanshi da wannan, ya ce mu yawa. Saboda haka wannan al'adan mutum ne, kuma ya zama daidai da ce. Kuma wani abu shine wata ma'ana sahihiya ita ce wannan ya nuna abin ba jini ba ne, yarda ne. Idan su wa'ancan da suka yi ayyukan da suka yi, ku kun yarda da shi, to sai a jingina ku da ya zuwa gare shi. Saboda haka su za ana iya magana da Bani Isra'ila tun lokacin ‘ya'yan Isra'ila na farko, su ne ‘ya'yan Annabi Yaƙub guda 12 ɗin, to har ya zuwa dogon da suka gangaro daga wannan gidan har ya zuwa yau ɗinmu, ana iya ce musu, ana iya magana da su a faɗi in sun yi wani abin kirki a ce ku tuna da kun yi kaza, amma yanzu kun daina. Kaga kakanninku kenan suka yi wannan abin kirki.
Yanzu ku kun daina. In kuma sun kakannin sun yi, ku ce ku tuna kun yi kaza. Kuma har wala yau idan kakannin su suka yi wani abu ba daidai ba, su kuma yanzu suka yarda da wannan aiki, to kazalik su suka aikata wannan aiki. Suna kamar da da'imu muke faɗin dangane da al'amarin waƙen Karbala, cewa duk da wancan lokacin aka yi, har yanzu inda za a yi hidabi ga fanɗararren wani al'umma, za a ce kuka kashe Hussein. Saboda mene? Sun yarda da aikin da wa'ancan kakannin nasu suka yi, ko da ko ba sun fito a tsatsan jininsu ba. Don ko da irin wasan da gari da gari da Hausa aka yi, sai ai mun ci ku da yaƙi, ai ka san suna batu kinaya ga garin ne, ba lale jinin mutanen ba. Ta yi ma dan wancan garin da yake ci an ci shi ya dawo wannan garin ya zama mutumin nan. Yawa yana nufin ya yarda da abin da ya faru ne. Saboda haka ana iya hidabi da an yi hidabi da Bani Isra'il na lokacin Annabi da abin da na farko suka aikata. Aka ce musu wa taqtuluna nabiyina, kuna kashe annaba. Alhali kuma su ba cikin na Madina ne suka kashe annabawan ba, kakannin su suka, amma sun yarda da ayyukan wa'ancan, shi yasa aka ce musu kuna kashe annabawa. To nan kuma ana masu gwabi da su ne aula da su imani da wannan manzo. Ka san wani lokaci sai a magana sai mutum ya bata wata ma'ana ta daban, kamar inni faddaltukum alal alamin din, sai kawai sai ka gani ba mu muka fa kowa. Alhali ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi kenan da shi shine ku ne aula da ku bi wannan annabi, saboda ku kuke da littafi da ya gaya muku yana nan tafi. Me aka fifita ku da shi? Da littafi. Littafin kuma yi muku bayanin annabin. To saboda haka yanzu wane ne ya fi cancanta da imani da wannan annabi? Kun san har ma lokacin da suka kira gangami ɗin nan, su Yahudawan Haibar suka je suka kira gangami a zo a rutsa da annabi a kashe shi da duk wanda imani da shi a wuta a baje Madina din. To sai su suka je suka nemi suka yi magana da Qurayshawa akan haka. Sai Quraysh suka ce an ba za mu gane ba, da ku da Muhammadu kun fi kama. Yana cewa Ubangiji ɗaya ne, kuma kuna cewa Ubangiji ɗaya, muku muna da iyayen giji rutu. Kuma yana cewa an saukar mashi da littafi, kuma kuna cewa an saukar mashi littafin ku yayi kama. Yana cewa shi annabi ne, kuma kuna bin annabin ku ne mu, saboda haka mun kun fa kusa da shi. To da mu da shi wa ya fi shirya? Sai suka ce ko kuka fi shi shirya. To sannan suka aminta musu, tun da yake yanzu suka ce yanzu addinin mu na shi ya fi, suka ce lalle ya fi na Muhammad. An antum ahda min alladhina amanu sabila. To kaga saboda haka fifiko din ba yana nufin fifikon jinsi ne ba. Fifikon inda fifiko abin da yake nufi ku ne aula da ku imani da wannan annabi. Dubi irin fifikon falalan da aka yi muku a da, aka aiko annabawa a cikin ku suka shirya da ku da shirya, aka yi muku ni'imomi daban-daban daban-daban daban-daban, duk akan alƙawarin za ku bi wannan annabi. To gashi kuma lokaci yayi, lokacin cika alƙawari yayi. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Ku ji kuma tsoron yini wanda rai ba ta wadata ma rai wani abu, wato rai ba ta wadata ma wata rai kenan wani abu, kuma ba a karɓan ceto daga wajen ran wata rai kenan a bata ceton wata rai, kuma ba a karɓa maran fansa ta ba da wani abu a fanshe ta, kuma ba za a taimake su ba. A wannan kuma sai aka juya lamiri, ba kamar da yakan zama haka nan, duk da an ce nafsu ne sai a ce kira'a sai zo ce wala hum yunsarun, ya da yayi daidai da karatu din, amma kaga hum ɗin nan yunsarun din ya koma ga mene? Nafsu ne ake magana kai, kaga ma'abota nafsu din kenan.
Tunda nafs ita rai an sa ta a gangan jiki, saboda haka rai kwara ɗaya ana ce mata ɗaya, rayuka ma duk ana ce mata rai. To sai aka ce wala hum yunsarun, ma'ana ma'abuta rayuka, duk wato ma'ama duk ma'abocin wannan rai rannan ba za a taimake shi ba, ba wanda zai taimake shi. Gashi yanzu ya an zo ya iso wata rana da wata rai ba za ta wadata ma wata rai komi ba. Wani wato kenan wani ba zai iya tsina nama wani abu, wani ba kuma zai iya cetonsa ba, ba zai iya, ba za a iya, ba shi kuma ba zai iya ba da fansa ga kansa ba, ba kuma waɗansu za su zo su taimaka masa su kiyaye shi. Wace ce wannan rana? Ruwaya da yawa ya zo da cewa ranar mutuwa ne. Da yawa ruwaya ce wata ƙuyomin ya ce waƙtun nuzu, ranar fizge rai. Domin wannan dama aka baka a doron ƙasa. In ran da mala'ikan mutuwa ya zo an gama. In ka kalle shi kamar da muke karanta na Nahjul Balaga dangane da mutuwa, wanda shi ya mutu yake ba da labarin mutuwa da ya ce yayin ya ga mala'ika ya zo da ya nuna shi sai ga ya kasa magana. Haka nan sannan sai kuma har aka tattaro rai, sai ga danginsa na kuka, sai mala'iku suka ce kuna kukan mene? Ai ba mun zalunce shi ba ne, wa'adinsa ne ya cika. To wannan yinin ake nufi. Wannan yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta wadata ma wata rai wani. Wato ana kallo mutum zai mutu, ba wanda zai iya hana shi, ba wanda zai iya hana shi mutuwa. Ana falawla in kuntum gaira madinin tarji'una in kuntum sadiqin. Kuna ji kuna gani mutum yana gargarar mutuwa, rannan ba za ku ci a'a a fasa ku mai da ran ba. Wata duk dangin sa zai mutu ne, a ba mu ko so ya mutu a mai da ran, ko kuma shi an cire a ce a dawo da shi, zai yiwu? Ranar ba za su iya. Wala tuqbalu min ha shafa'a. Ranar kun ba a karɓan ceton wannan rai ɗin ga mutuwa, a ce to yanzu a jinkirta. Ma'anan ceto shine, an ce ceto shine ka je ka roƙa a yi maka kaza. Kamar misali da ana ce ma wannan ceto, ana ce ma wannan ceto. Kamar misali wani da wani sun ɓata, kamar wani mai gida ya yi fushi da yaronsa, to sai ya zo ya kamun kafa da kai don ya ka sami ceto, ya sami ceto wajen mai gidan nasa. Sai kai ma mai gidan magana cewa wannan yaron naka mai kirki kuma aka yi lokaci ba wani kirki na ce a ya haƙuri dai, ai dan adam ma'abucin laifi ne, ya yi laifi ne, a yafe masa. To ka yi ceto, sunansa shafa'a. Ko matar mutum ta yi yaji, ya zo yana neman ceto, a taimaka a je a lallashe ta ta dawo. To ceto kenan, shafa'a. To rannan idan yanzu aka zo za a zara rai, akwai ceto rannan? Haba mala'iku, ba ku ganin kuma shine yake kawo to a saurara mana a cire wani lokaci. Ana yin wannan, shine shafa'a. Duk san ka sai ga magana na da ma'ana, sai a je kai a kai ma'anan wani abu can daban. Amma yan ba ceto suna ce to kun gani ba, kun gani ba, yan ba ceto. To ran da aka zo zara rai akwai ceto, ma'ana akwai wanda za su ce a jinkirta. Na haka ya fassara shi ce bi ta'khiril mauti anha, da jinkirin mutuwa ga barin rai din, a ce to a dakata, an yi ceto ke an roƙa a dakata, a fasa mutuwa. Kamar mala'ikun nan, ko kuma ana ba da rashawa, a ba da hanci, a ce mala'ikun mutuwa ne, to ku ɗan zo a gane ai namijin ƙoƙari, su ce a wannan ai yayi daidai. A to shi mala'ika mai zaka bashi, yana buƙatar mai aikinsa kawai zai yi. Kamar yadda muka karanta cewa su mala'iku mutuwa za su riƙa cewa kuna kukan mene? Ai da kuma ku aka sa ku yi aikin da muke yi, kuma abin da za ku yi mana kenan. Mu mun yi laifi ne? An ce mana muzara ne kuma za lokaci ne kuma yi, kuma da ku aka ce ku zare mana haka za ku yi, mu kuna mana kukan mene? Sai su tafi da. To amma su mutane ba su ji wannan magana na mala'ikun ba, amma shi wanda aka ji zare mashi ran yana ji. To.
To wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karɓan fansa daga ita ran kenan. Yace ai fida'an makanaha tumatu wa tutrak, wato za a karɓi fansa a madadin wannan sai a ƙyale ta, ba za a kashe ta ba, ba za a ɗauki ranta ba. Kamar shi kansa wanda mala'ika mata zai ka dakata, bari in baka kaza, sai ka ƙyale ni. Wala hum yunsarun, ay ya'ni fi dab'il mauti wal azab. To kaga to ga yan ba ceto. Bayan kun ji wannan tafsiri na cewa ainihin yana nufin mutuwa ne, tunda an baka dama ne a doron ƙasa, in ya wuce ya gama, ran da mala'ikan mutuwa ya zo an gama, ba wani sai tantama, sai ka koma ga aikin ka kenan. To ku wa'annan da aka ɗauki alƙawarin ku na imani da wannan annabi da taimakonsa, kuka yarda tsawon zamani tun kakanninku ana ta jaddadawa har gashi lokacin cika alƙawari ya yi, to ku cika. In ko har ba ku yi ba, to ran da mutuwa ta zo fa an gama, babu dama ta biyu, ba za a sake cewa to a dawo ya canza halinsa ba, kuma ainihin za a karɓi ceto, ma'ana ba wani wanda zai roƙa ya ce a jinkirta, kuma ba wani fansan da za ka bayar ka miƙa wani abu a madadin mutuwa ɗinka, tunda sun damu da tattara abubuwa. To duk lokacin da mutuwa za ta zo mutum, da za a ce masa, da mala'ika mutuwa zai ce nawa za ka bani in dakata maka, zai ce duk abin da nake da shi. Hatta walau ko sarki ne zai ce har kujerar sarauta duk inda za a ƙyale shi, sai komi zai iya bayarwa, zai karɓo, zai ce a jinkirta masa. Kuma nan ba wani karɓan fansa, kuma ba wanda zai taimake shi akan ya ce a saurara masa, an gama. To a cikin tafsirin da ake cewa tafsirin Imam ya ce hadha yawmul maut, wannan yana nufin ranar mutuwa ne. Yawa fa inna shafa'ata wal fida la yughni anhu, rannan ceto da fansa baya wadatar da shi. Fa amma fil qiyamati fa inna wa ahluna nazi an shi'atina kullu jaza'in lanakunanna alal a'rafi baina lanakunanna alal a'rafi baina aljannati wan nar wa jal baina aljannati wan nar Muhammadun wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain wa tayyibuna min alihim. Wannan tafsirin Imam Hassan al-Askari yake cewa wannan a wajen mutuwa ne da kai an ce ba ceto din, amma a ranar alkiyama mu da iyalanmu muna da ma magoyan bamu muna zama a tudu dan da ke tsakanin wuta da aljanna, mu da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Husaini da kuma ɗayibu na min alim, za mu ga magoya bayanmu a falali. To wanda yake mai takaitawa muka gan shi a cikin wa'insu wahaloli, sai mu zo mu tsamo shi, kamar yadda da haka kuma zababbun shi'o'inmu ya ce ka Salman wa Miqdad wa Abidhar wa Ammar wa nadha'irihim, ire-iren wa'annan su ma duk za su je falali ana abin nan su suka ɗaya tsintsinto magoya bayan mu, kamar yadda tsuntsu kan zazzaɓo ƙwaya wanda ya fi kyau, haka za su ce wannan namu ne mu ɗauko shi, wannan namu ne mu ɗauko shi. To kun ga wannan tafsirin ya fassara shi da cewa ainihin ce ba ku tuna da mutuwa ne, ku tuna da ranar da mutuwa za ta zo. Amma wannan mutum ya kafa hujja da shi ce ai ba ma ceto sam sam, sai mu ce to baka ma gane ma'anan ayan ba ke. Har wala akwai fassarar ma da yake cewa wata koyo mallata zai nafsin an nafsin shi an ya ce shigen irin wannan shine la yazi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, kiyama kenan. Wala yuqbalu min shafa'atun, sai ya ce hadha mukhtassun bil yahud, Li'annahum qalu aba'una shufa'un. To wannan kuma ya fasara ce wannan wanda batun cewa babu ceton nan muhtasi ne da Yahudawa, saboda su sun ce iyayensu da su cece su, saboda suna tunƙaho su 'ya'yan annabawa ne, suka ce ai ba wani damuwa. To shine sai aka ce musu to ba lalle ba da za a yi kakanninku su cece ku alhali kun fanɗare daga tafarkinsu. Wala yu'khadhu minha adlun shine fidiya, adlun ne nace ba fidiya ba. La yu'khadhu minha fidiyatun a wani wuri, amma anan adl aka ce, amma adl da fidiya duk ma'ana fansa. Wala hum yunsarun ne yace muradu bihum an-nafs allati taqaddama dhikruha, walakin bi itibariha jinsan badalun anil kathra. Wato wala hum yunsarun, kai mutum ce ya kai canza magana, an ce la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atu wala yu'khadhu minha adl, sai aka ce kuma wala hum yunsarun, ba ce wala hiya tuntasar ba, sai aka ce wala hum, don nafs ɗin nan kowane nafs yana tare da mutum ne ai ko to amfas ɗin mutane na tare da mutane, sai aka juya shi saboda yawa, sai aka koma da cewa jinsin mutane masu irin wannan aiki ba wanda zai taimake su rana. In aka ce ma ba wanda zai taimake ta, an koma da ma'anar nafs ɗin. Dangane da wannan har wala yau akwai wa'yansu rayoyi a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim Ummi kenan, yana cewa wata koyoman la tazi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun, yace huwa qawluhu alaihi salam wallahi law anna kulla malakin muqarrabin wa kulla nabiyyin mursalin shafi'u fi nasibin ma shafi'u. Har wala kaga kenan akwai ceto akwai, amma akwai wanda ba a ceto. A cikin Khisal daga Abi Abdullahi alayhi salam ya ce thalathun man kunna fihi istakmala khisalul iman, man sabara ala zulmi wa kadhama ghaydahu wa ihtasaba wa afa wa ghafara kana kaman yudkhiluhu Allah ta'ala aljannata bighairi hisab wa yushaffi'uhu fi mithli rabi'ati wa mudar. Yace wanda abubuwa uku wanda yake da su ɗabi'u uku kyawawa, khisal, wasu ɗabi'u guda uku kyawawa, in mutum yana da su to ya ci imaninsa ya cika. Wanda na ɗaya, wanda ya daure akan zalunci da ake masa, kamar nan wayannan da ake al'ummar Bani Isra'ila da aka dai ana zalunta suna ta dauriya, da wa'annan wannan abin nan iyalan wannan gida da suka daura zalunci da aka yi musu, shine daura zalunci, ba yarda da zalunci ba, daure ana zalunci ka baka yarda ba. Wa ka zama gaizahu kuma na biyu shine kuma wanda ya haɗe fushinsa, ya fusata ya haɗe fushi, da kuma wahta saba wa'afa wa gafara, wanda kuma ainihin in abin da aka yi masa ya biɗi lada wajen Allah ya yafe ya gafarta. To in yi wannan to zai zama cikin kana mimman yudkhiluhu Allah ta'ala aljannata bighairi hisab, zai zama cikin waɗanda Allah zai shigar aljanna ba tare da hisabi ba. Kuma wa yushaffi'uhu fi mithli Rabi'a wa Mudar, ya ba su ceto a kwatankwacin Rabi'a da Mudar. Rabi'a da Mudar ko ainihin kabilu ne na Laraba. Laraba suna da yanki daban-daban. Mudar kusan duk, kusan ana iya cewa kusan duk Hijaz Mudar, kwatankwacin Rabi'a da Mudar.
Wato kamar in a wancan lokacin nasu ne zai zama adadi ne mai, ko a yanzu aka ce wani adadi mai yawan gaske ne, tunda yana ba da misali a lokacin su ne, tunda Mudar kusan kabilun Larabawan da suke Hijaz duk kusan Mudar ne. To za a bashi kaman ceton kaman kabilu manya-manya guda biyu, kaman adadin Yarbawa da Inyamurai misali, a ce duk wa'annan adadin duk an ba shi cetonsu. To kaga to kun ga kenan akwai ceto kenan ko babu? Yawa, akwai ceto, amma akwai kowane ne ake ceto, akwai wanda ba a cetonsa. Shi wannan abin da su galiba ayan da ayoyin da suke kore ceto ga wasu, sai wasu kafa hujja da hujja a matsayin ba ma cetonsa. Mutum ya kiyaye irin wa'annan motar kada duk wanda itikadin babu ceto ba fa za fa a cece shi ba. Akwai ceto amma ba kowa ake cetonsa ba, akwai wanda ceto ba zai amfane shi ba. Da za a yi a ganin an ce ba da za a yi wani munasibi ba da za a same ceton sa. Kuma ya ce ainihin yake cewa gaskiya ma hadisai a tabbatan ceto ga ma'abuta zunubi suna da yawan gaske, la ta'addu. Hadisai wanda suka nuna cewa ana ba mutum ceto suna da yawan, sun fi ƙarfin haƙi da ƙididdige. Za ka ji an ce wanda ya kaza za a ba shi ceto, kamar shahidi za a ce, za ka ce shahidi za a ba shi ceton 70 daga dangin uba, 70 da dangin uwa. Za ka ji an ce mahaddacin Alkur'ani iyayensa za su zo a cikin za su zo da kambi mai yana haske kamar taurari, za a ba shi ceton kaza da kaza, wanda ya kaza, ga nan rututu la tu'addu. Saboda haka mai mutum ya kiyaye kanshi da itikadin babu ceto. Idan akwai ceto yana nufin kowa za a ceta. To wannan me ake cewa? Ku ji tsoron ranar da ranar in ta zo muku ba mai ceton ku. Me yake nufi kenan? Da wa ake magana? Wani ne ya muna aiki, su wane wane hasatan a nan ba Isra'ilin da aka fifita shi da bashi littafi, ya kuma san da wannan annabi ya ƙi imani da shi, in mutuwa ta zo masa wa zai cece shi? An gama, shi ne ma'ana. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ku kuma tuna da don wa idh, kamar tun daga irin wazkuru ne akan an fara da shi. Ku kuma tuna da yadda muka tsamar da ku daga ali fir'aun, suna gana muku mummunan azaba. Ya sumunakum, suna mana da wani abu da ya kama da shi da Hausa, shine gana azaba. An ainihin ana faɗin wani abu mai kama da haka nan. Akwai wani abu da na suna da magana na da ɗan tsawo, amma ban sani ba ko zan karanta ma. Yasumunakum ma'ani yani yukallifunakum al'azaba min samahu al'amr, samahu amr ma'ana kallafahu iya. Galiba ana da abin da aka tilasta mutum ne, kuma galiba an fi wa akthar ma yusta'malu fil azabi wa shar, an fi amfani da sau su mu ɗin nan a ganga ce samahu kaza, to lalle ba abin kirke mashi ba, tunda ya kallafa mashi na dole ne, alhali baya so. Kamar yadda nake ganawa, an gana masu azaba kaza, an yi masu da ƙarfi ba tare suna so, an kallafa musu mummunan azaba na bautarwa, ana bautar da su, a sa su su yi gini, su yi ƙira, su yi saƙa, sassaƙa, noma, ɗaukan kaya, kuma a sa musu maruruwa don kar su gudu.
To muka tsamar da ku daga wannan. Suna gana muku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna raya matanku, wato sukan kyala matan domin su zama sun wanzu suna hayayyafa. Sannan kuma ya nuna har wala yau kuma tunda in mata suka yawa kaga za a aure su kenan, ko kuma a bautar da su, za a bautar da su zama sadako a gidaje. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, wannan kuma bala'i ne daga wajen Ubangijinku, babban bala'i. Wato yadda zama ainihin wannan tsawon zamani ana gallaza muku ku Banu Isra'il. Asalin zuwan Banu Isra'il Misra sun je ne yayin da Yusuf ala nabina alaihi salam ya zaune wannan ƙasan har ya zama aziz ɗinta, wazirinta, kuma ya gayyato mahaifinsa da duk 'ya'yan gidansu, duk da 'ya'yan nan duk suka zo suka zauna. To suka yi hayayyafa, suka yawanta, ana girmama su a matsayin ma'abota ilimi da addini. Kuma sai lokaci da ya tsawo har aka waye gari kuma su sarakunan Ƙibɗawa da suka koma bautan gumaka. Don a tarihi ya nuna ainihin shi ainihin birnin da zamanin sarkin Misran lokacin Annabi Yusuf an gina shi ne akan bautan gunki, don haka ma suka tashi daga birnin suka koma wani, suka kafa wani birni ya zama shi kuma yanzu akan tauhidi. Amma daga baya suka tada tsohon birnin, suka kuma dawo da bautan Ubangiji Amu ubangijinsu, suka dawo da bautan gumakansu. Sannan kuma sai suka shiga ganin cewa to su wa'annan Bani Isra'ila din suna ƙarfi, sai Fir'auna ya fito da ziyori din bako da dan kasa, ya ce shi dan kasa ne, ya ce bai yarda da bako ba. To shi ne fa aka dinga gana ma bako azaba. Tamaman kamar yadda kuma yanzu kuma su Isra'iliya suka je suna yi a Falastinu, suka je su kuma suna gana ma Falastinawa ƙasa suka azaba, suna cewa su wai ƙasan wai tasu ce, wai Allah ya ba su. To shine to aka yi ta gana muku azaba, wannan kuma azaba ce babba daga wajen Ubangijinku. Nan ya kawo ruwaya mai ɗan tsawon gaske, ban san wanne zan karanto ba wanne ba zan karanta ba, dangane da gana musu azaba, don ya kawo wani abin da yake da fa'ida idan muka yi la'akari da lokacin jira yanzu, tunda muna lokacin jira ne na bayanan ƙa'im, muna neman faraj. To shi ma wannan ya nuna su ma Bani Isra'ila sun sha azaba, amma an masu alkawarin faraj, an masu alkawarin wani ƙa'im daga cikinsu da zai zo. A cikin littafin Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima da isnadinsa mai tsawo daga wannan isnadin da ake yana ce Sa'id bin Jubair daga Imam Sajjad tiryan tiryan har ya zuwa Amirul Mu'minin wa Sayyidul Wasiyin Ali bin Abi Talib alaihi wa alaihi wassalam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, zan kawo muku a taƙaice hadisin yana da tsawo. Ya ce lokacin da wafati ya zo ma Yusuf alaihi salam, ya tattara shi'atahu wa ahla baiti. To shikenan, don haka na aka rubuta ya har da tattara magoya bayansa, don kowa yana da shi'a, ya tattara magoya bayansa da iyalan gidansa, ya godiya ga Allah, ya yabo gare shi, sannan ya gaya masu, ya yi masu hadisi dangane da abin da zai same su na tsanance-tsanance. Ya ce za a kashe mazaje, kuma za a tsaga cikuna na masu ciki, mata masu ciki, kuma za a yanyanka jarirai. Ya ba su labarin wannan yana tafi. Ya ce har Allah ta'ala ya bayyana gaskiya a filƙa'imi min wuldi Lawi bin Yaqub, Akwai wani an ya bashi ƙa'im saboda shi zai tsaya da ƙist a cikin zuri'an Lawi ɗan Yaƙub. Ya ce kuma shi mutum ne wanda yake asmar ɗawal. Asmar yana nufin jikinsa na da duhu. Suna cewa Annabi Musa jikinsa na da duhu, wato yana da baƙin fata, ba baƙi ƙirin ba, amma duk mutumin da fatan suke bugawa ya zuwa baƙi ana ce masa asmar, baƙi baƙi kenan. Sannan kuma mai tsawo. Ya sifata shi da yadda yake da siffofin Musa, kawan ka gan shi. Daga cikin siffofin Musa da akwai waɗannan, cewa yana da launi mai duhu kuma yana da tsawo da sauran siffofi. Sai suka yi riko da wannan abin da Annabi Yusuf ya faɗa musu kenan a lokacin gaiba da tsanani da ga Bani Isra'ila, suna jin, suna sauraron ƙiyamul qa'im, yantazuru na ƙiyamul qa'im. Suka zauna har shekara 400, har lokacin da aka yi musu albishir da haihuwansa, kuma suka ga alamomin bayyanansa, sai kuma bala'in ya tsanani. A daidai lokacin da ake tsammanin asarar zuhur kenan, sai bala'in kuma ya ƙara tsanani a kansu. Aka riƙa ɗora masu kaya na duwar watsu da itatuwa, suna ta aiki. To kuma suka nemi wani faƙihi, suna da wani faƙihi marji'i wanda suka riƙa samun sararawa wajen zantukansa. Suka nemi ya zo ya ba su labari yaya. Suka ce masu muna fa cikin tsanani, ɗan daɗaɗa mana, saman ɗan sanya mana rai da hadisinka. Ko ya gaya musu akwai zuwan ƙa'im, sai fito masu a wa'yansu daga cikin a wani daji, ya ce da ya zauna suna zance dangane da ƙa'im da sifofin shi da kuma lokacin sa ya yi kusa, kuma lokacin dare ne mai farin wata. Suna cikin haka nan sai Musa alaihi salam ya bayyana masu. A lokacin yana yaro ƙarami, ya fito daga gidan Fir'auna don shaƙatawa, sai ya karkata daga maukibinsa ya je inda suke. To shi da lokacin wannan faƙihin ya gan shi, ya ga cewa wa'annan ai sifofin ko wa'annan mutumin din da aka faɗi. Ya miƙe ya duka ya sumbanci ƙafafuwansa, ya ce na gode ma Allah da wanda bai matar da ni ba har sai da ya nuna mini kai. Da su wa'annan magoya baya shi a ya taimaka su ana suka ga haka, sai suka gane cewa to wannan ne, ashe shi ne, ashe ƙa'im da suke jira kenan. Duk su ma suka yi gurbana, suka yi sujada, suna godiya ga Allah azza wa jalla. Sai ce ainihin ina fata faraj ɗinku ya kusa. Sannan shi malamin ya ɓace, ba su sake ganin shi ba. Sannan shi Musa ya faku ya zuwa garin Madiyana, ya zauna wajen Annabi Shu'aib muddan da ya zauna. Sai ya zama wannan shine gaiba ta biyu wadda ta fi tsanani akan ta farko. Ta farko shekara 400, ta biyu ɗin kuma bata kai wannan muddan ba kenan. Muddan da Musa alayhi salam ya zauna a Madiyana, kuma an ce ya kai, sai zama ya kai kusan wajen shekara 50, kuma tsanani shi ainihin abin masifa ya masu tsanani. Kuma shi faƙihin nan ya zama ainihin ba su ganin shi. Suka aika suna cewa ba za mu iya dauriya ga su ɓuyanka ba, fita mu haɗu a wani daji Ɗan daɗaɗa mana da zantukansa, zantukanka. To suka haɗu, yake ya gaya masu cewa Allah azza wa jalla ya yi wahayi ya zuwa gare shi cewa zai kawo musu faraji bayan shekara 50, 40 kai afuwa. Sai su gudu kansu suka ce to alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, bayan shekara 40 za mu sami faraj, alhamdulillah. Sai Allah ya wahayi gare shi ya ce to tunda kun yi hamdala an rage, yanzu ya zama 30. Suka ce alhamdulillah. Sai aka sake ce mashi to tunda kun yi hamdala yanzu ya zama 20. Suka ce alhamdulillah. Kaga idan ka ji labarin abin aka ce baka labarin ce 40, to ai har ba mutu ma muna fama da wahala. Sai suka ce 40 za mu samu mafita, to alhamdulillah. Sai aka ce to an rage. Suka sake hamdu, aka sake ragewa. To shine saboda sun ce alhamdulillah, suka ce kullu ni'matin fa min Allah. Sai Allah ta'ala ya yi masa wahayi, to an dawo da shi shekara 20. Sai suka ce la yati bil khairi illa Allah. Sai Allah ya ce masu to an dawo da shi 10. Sai suka ce la yasrufu su'a illa Allah. Sai Allah ya musu wahayi, to yanzu ku saurari zuwan shi ko da lokaci. Yawa. To ka gani, kaga abin da suka ce, na farko suka ce alhamdulillah, na biyu suka sake cewa alhamdulillah. Na farko sun ce alhamdulillah, sannan suka ce kuma kullu ni'matin fa min Allah, sai aka dawo da shi 20. Sannan suka ce kuma la yati bil khairi illa Allah, sannan kuma suka ce la yasrifu su'a illa Allah. To alhamdulillah, la yati bil khairi illa Allah wa la yasrifu su'a illa Allah. To sai Musa ko ya bayyana yana mahayi, yana ya hau, yana haye akan jaki. To har ya zo ya yi musu sallama, sai faƙihin ya ce masu me sunanka? Sai ya ce Musa. Ya ce ɗan wane? Ya ce ɗan Imrana. Ya ce ɗan wane? Ya ce Ibn Qahib bin Lawi bin Yaqub. Dama an ce daga zuri'ar Lawi bin Yaqub ne. Sai ce da me ka zo? Ya ce da saƙo daga wajen Allah azza wa jalla. Ya miƙe ya sumbanci hannunsa, sannan ya zauna gaba gare shi, sannan ya masa hadisi shi nan, sannan ya zo. Bayan nan kuma al'amura suka ci gaba har ya zuwa shekara 40, sannan aka halaka Fir'auna. To kaga shigen irin wannan har wala yau a nafsir Kamaluddin, shi ma shigen irin wannan ne. Aka ce Yusuf bin Yaqub alaihi salam yayin da wafati ta zo masa, ya tattara iyalan Yaqubu lokacin su mutum 30 ne, namiji 30, wato magidanci kenan, ba 30 ba 80, magidanci 80. Sai ce wa'annan kibdawan da kuka gani za su salladu a kanku, za ku sun kuma gana muku azaba. Ba Allah ta'ala zai tsamar da ku ne daga hannun wani mutum daga ‘ya'yan Lawi ɗan Yaƙub, sunansa Musa bin Imran. Yaro ne mai tsawo, mai ya ba da sifofin shi ne. To sai zama Isra'iliyawa kowanne sai in ya sami ɗa sai ya sami shi Imran. In Imran ɗin ya girma shi ma sai ya sami ɗansa Musa. Da fatan ya zama Musa ɗan Imrana ɗin. Amma Musa ɗin na sosai bai fito ba sai da Musosi 50 na ƙarya suka fito. Ko na yana cewa ai shine wannan Musan nan da aka ce zai zo.
Musosi zan ce sai da Musan ƙarya guda 50 ya bayyana. To wannan kuma dalilin sa muke karanto mana wannan, don a wannan al'umma an ce za ta yi tarkibin abin da wancan al'umman ta yi. Ta ma wannan kafin mai bayyanan ƙa'im sai an sami kazzabun, makaryatan zama Imam Mahdi rututu da wani adadi. To ya wannan sai aka ce da aka sami 50, kowane yana cewa shine Musa bin Imran ɗin. Kasan nan akwai da yake amama suna cewa shi Imamul Hujja sunansa sunan annabi ne, sunan babansa sunan baban annabi. To har sukan kirkiri wannan, alhali wani sarki ne ya taɓa kirkira, wani sarki ne ba Abbasi, shi ne ya sa ma ɗansa suna Mahadi. To shi kuma sunansa Abdullahi ne, sai ya sami wada'u, ya sami fadawa masu kirkiro hadisi, su yi hadisi cewa Mahadin nan da zai zo sunan babansa Abdullahi ne. To sai ya ce to dama ya yi ɗaya sa mashi Mahadi, kuma sai Mahadin ya zo ya zama sarki, ya ta abin tsiya kuwa. Wai yana ƙoƙarin ya nuna shi ne ya maishe shi ne Mahadi ɗin, sai a bi shi, sai daular su ta zauna kenan. To shi a cikin sarakunan Banu Abbas akwai wani sunansa Mahadi, ai shi ne babansa ya sa masa wannan suna. To shi ne ka wannan shi ma sai zama a cikin su, sai har ya zama na labari ya bazu cewa kowane yana cewa shi ne wannan, har labari ya je ma Fir'auna cewa ainihin ƙarshen mulkinsa zai zo ta hanyar wani yaro mai suna kaza mai sifa kaza. Bokayensa ya tara bokayensa suka gagga masa lalle halakan addininka da mutanenka zai zama a hannun wani yaro ne wanda za a haifa a wannan shekarar daga Bani Isra'il. Sai ya sa duk masu unguwan zoma, unguwan zoma ke ce musu mata masu karɓan haihuwa, ya ce duk yaron da aka haifa a wannan shekarar su yanka shi. To ya sa ma uwar Musa makarbiya, kabila ake ce mata, unguwar zoma. Ta yi ba Hausa ba zai na suka zama unguwar zoma, ta yi unguwar zoma din wata unguwa ce a wani gari cikin ƙasar Hausa. Akwai wata mata yar unguwar ta riƙa zuwa in mutane mata na naƙuda ta taimaka musu, sai a ce je ki unguwar zoma ki kira. To daga nan kuma sai ya zauna. Amma ba ka ba unguwar zoma menene haka, ba ko daɗin ji. A ƙabila makarbiya, makarbiyan aure, afuwan makarbiyan haihuwa. Idan jariri ya fito, ana fito akan tara hannu ne a riƙe kan, ba kamar yadda mutane sukan sa tsumma su bar shi ya duro ba, wani lokaci ma yakan sami karaya. Akan sa hannu ne a taro. Sai saboda haka ita mai matariya din ana ce mata ƙabila, mai karɓan haihuwa ke. Kuma tana ma da matsayi a shari'a, tunda har ma akwai suke cewa bai kamata ma mutum ya auri yar ƙabila ba, duk ita ƙabila tana da wani matsayi kamar ta taimaka ma uwa, har suna ganin ta zama tamkar ta zama kamar wata uwa ta reno, duk da yake bata haramta kamar uwar reno ba, amma suna ce ta fuskacin ihtiyadi bai kamata ya auri yar makarbiyansa ba, ko ba loro, saboda akwai zumunci tsakanin, tunda ita ta sa hannu ta tarbo shi lokacin yana jariri. To kuma har akwai wani ɓangare na ragon suna wanda yake nata ne, cinya kusan guda guda. To ka gani, to amma duk wannan dai, to shikenan sai sa su nan kawabil din masu karɓan haihuwa, su da an haifi jariri kawai sai su yanka. To sai sa uwar Musa ita wannan makarbiyan haihuwa din. To yayin da uwar Musa ta haife shi, kafin nan suka ce da ya ce aka da aka sa mata ƙabila, to ba domin sa suka ga wannan, suka ga cewa to duk ana kashe mazajen, suka ce to in dai aka yanyanka maza aka raya mata to mun halaka, ba za mu wanzu ba. Ku zo yanzu kar ya zama ba za mu yi kusanci mata ba. Sai Imran uban Musa alaihi salam ya ce a Mu kusance su, domin al'amarin Allah mai yiwuwa ne ko da mashirgai sun ƙi. Amma in ku kun haramta kusantan iyalin ku, to ni ban haramta ba. To ya kusanci ko matarsa ta ɗauki cikin Musa, aka sa mata ita na ta ƙabila ɗin, makarbiya ɗin, tana gadinta. Yayin da ainihin ta haife shi, sai ita ƙabilan sai Allah ya jefa mata son jaririn. Sai ta ga uwar Musa duk ta firgita, abin ya dame ta. Sai ta ce, me ya same ki kike duk kina ki kai ki komo kina turkin firgita? Ta ce, to na jin tsoro ne saboda wannan yaron na za a yanka shi ne. Sai ta ce, a kar ki damu, zan ɓoye al'amarinsa. Da ta fita sai ta ce ma, sai aka ce me ta haifa? Sai aka ce ai, sai ta ce ai ta haifi yaro ne ya zo bare. Ai ta haifi yaro ne ya zo bare. Shikenan sai al'amarin Musa ya kasance ya yi girma. To shikenan, wannan dai ruwayan a taƙaice. Wannan bayanin ya zai zo insha Allah a wayan sura a wani muhalli ba nan ba. To shine bukina ga yasumunakum su al'azab, yana suna gane maku mummunan azaba na yanka ‘ya'yanku maza da raya mata. Wannan kun ba ƙaramin bala'i ba ne. Wa ke iya dora wannan? Kasan masifofi idan aka mata ya ce to Allah da ya kiyaye mu dai, ba za masifa dole za ta zo kuma dole a daure, amma muna roƙon Allah kada ya kallafa mana irin abin da aka kallafa mana da wayanda suka gabace mu, wanda suka kaga nasu kam yayi tsanani, yayi tsanani har ma da wannan muna lallashin wayanda suka shiga jidalin kama yan uwa da aka yi cewa to kun gane yanzu dai da ake bani Isra'ila an masu shekara da shekaru, ko da ko sistoci za a ce duk dan fari za a yanka. Ai yaya ka gani malam, ai mutum zai ce ya fasa shi'a din. Ballantana a ce duk yaro namiji za a yanka tsawon zamani. An ce yadda Fir'auna ya riƙa yi wani shekaran in ya yanka jarirai maza, wata shekaran sai ya ƙyale su. To har shekaran da aka ce wannan shekaran ana jin wannan ne, bokaye suka ce wannan ne, to nan ba a kyara kowa ba, ana ta nema kawai ya shi yasa ma yasa awabil, don an ce mishi wannan shekaran ne. To kuma cikin ikon Allah, kamar da mutum abin da baya yake gudu shi ya auko gare shi, sai Allah ya turo mishi yaron ma ya rene shi. Irin wannan masifa. To kuma ka tuna da wannan, Allah ta'ala ya tsamar da ku daga wannan. Wa id faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna antum tanzurun. Da yake wannan ba tarihi ake ba, ana tunatar da bani Isra'ilan da ke Madina ne ni'imomin da aka yi masu don su imani da wannan manzo. Ana musu ku ne aula da ku imani da wannan manzo. Kuma sun ko da jin wannan ayoyin da ake faɗi za su ga cewa to lalle wannan bayanin da ake yi wani balarabe bai sani ba, hatta su ma ya gaya masa abin da su suke saɓani a kai, ko ma su ba su san shi ba, ko da ba su san shi taƙiƙanin shi ba. Saboda haka sun san wannan wahayi ne. Ku tuna kuma da ainihin yayin da muka tsaga kogi, muka tsamar da ku, muka nutsar da mutanen Fir'auna kuna gani. Shi kuma wannan, shi kuma suka taso ainihin bayan ana ta gana musu azaban an kyasake su, sai aka yi Musa wahayi cewa ya fita da su, ya fita da su. Suka zo kogi ya tsare su, suka ce to yanzu mene ke ne abin yi? Ai gara ma an yanka mu a gida da a zo a same wani a yanka. Ya ce ina tare da Ubangiji na, zai shirye da ni. To har ya zuwa lokacin akwai ruwaya nan mai tsawo na shi ma yana da nasaba da cewa ainihin da abubuwa ya ruwayata. Allah ta'ala ce masa ashe ban gaya maka ba in tsanani ya yi tsanani ku roƙe ni da salatin annabi ne. Wannan ruwayan a cikin Tafsirin Imam yana da ɗan tsawo magana ɗin. Nan na ina kallon lokaci. A cikin fasarar wa idh faraqna bikumul bahra, ya ce wannan karanto a gurguje da Hausa. Wato wannan ya auku ne lokacin da Musa alaihi salam ya tuƙe zuwa kogi. Allah ya wahayi gare shi ya ce ka ce mabani Isra'ila, kulli bani Isra'ila jaddidu tauhidi wa aqirru bi qulubikum dhikra Muhammadin sayyidi abidi wa imami wa aidu ala anfusikum walayata aliyin ahi Muhammadin wa ali tayyibin. Yace ku duk gaba ɗayan ku ku tabbatar ku jaddada tauhidi kuma ku tabbatar da shi a zukatanku, ku tuna da Muhammad sai shugaban bayina maza da mata, sai da abidi wa imai, kuma ku dawo ku tuna kuma da wulayan da Ali dan uwansa da iyalansa. Ku ce Allahumma jawwizna alamatin hadhal bahr fa inna ma'a yatahawwalu lakum arda. Yace ku ci ku wannan addu'a, ku ce in bayan kun wannan ku ce Allah ka biyar da mu a doron wannan ruwan, Allah zai biyar da ku akan doron ruwan ya zama kamar kuna taka ƙasa. Akwai wanda suka yi tafiya akan doron ruwa ai ko? To sai aka ce musu ce hakan. Sai Musa ya ce to gashi abin da aka ce min in ga muku, saboda haka ku faɗi wannan duk a haukar ruwa ɗin. Sai suka ce mun gudu daga wajen Fir'auna saboda gudun mutuwa ne, yanzu kuma kana ce mana mu mutu. Yanzu mutum da hankalinsa ya hau kan ruwa, yanzu za ka ɗora mu akan ruwa ne mu mutu don ka an faɗi wayansu kalmomi kawai. To mu muka san mun faɗa mai zai faru da mu. Sai wani bawan Allah mai suna Kalib bin Yohana yana cikin jama'a Musa, ya ce ma Annabi Musa, wannan abin da ka faɗi ɗin nan Allah ne ya umarce ka da shi? Ya ce Allah ne ya umarce ni shi. Ya ce ka umarce ni? Ya ce eh. Sai wannan ya jaddada tauhidi da wilaya da ya kai ikirari da tauhidi da nubuwa da wilaya. Na abin ya ce Allahumma bijahihim. Bayan ya ce ya shahada la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah da Aliyun Waliyullah, sai ya ce kuma Allahumma bijahihim jawwizni ala mutin hadal ma. Sai da dokinsa sai ya sukwana sai da ya kai ƙarshen ruwa ɗin. Sannan ya sake su kwanuwa ya dawo ya ce to ya bani Isra'ila kun gani wannan abin kuɗi, ku bi umarnin Musa mu hau kan ruwan kawai, haka Allah ya kaddara. Suka ce a'a gaskiya annan ba zai yi ba, sai dai a buɗa mana mu bi ta ƙasa. To shikenan sai Allah ta'ala ya wahayi ga Musa ya ce to ka daki ƙasan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali tayyibin, ya Allah ɓara mana wannan ruwan. Ya dake shi ya fara hakan, sai ruwa ya ɓare ya dare sai ga ƙasa. Ya ce to ku wuce. Suka ce ƴaƴan da taɓo. Sai Allah ya ce to ka ce Allahumma bi haqqi Muhammadin wa ali tayyibin jaffifha. Sai ce ya Allah da haƙƙin Muhammadin wa ali Muhammadin busar da ita. Sai aiko da iska sai ta busar. Sai ce to ku shiga. Sai suka ce ya annabin Allah, mu fa ƙabiloli 12 ne, idan muka shiga yanzu za a yi rigiragen wa zai fara shiga waye ba, a buɗa ma kowace ƙabila hanyanta. Ya sake ce mishi to ce da bi haƙƙin Muhammadin wa ali Muhammad wa ali tayyibina, a ya Allah buɗa mana hanya 12. Ya faɗa sai Allah ya buɗe hanya 12.
Suka ce to yanzu idan kowace kabila ta shiga ta san abin da ke faruwa da ɗaya kabila, kila ma sun halaka. Ruwan a sa shi ya zama shara muna ganin kowa. Kai wa'annan mutane. To sai aka yi musu hakan, sai ya zama tsakanin ruwan kamar ya zama kamar gilashi, suna kallon kowanne suka bi. Sannan su suka wuce, Fir'auna ya zo shi ma ya shiga. Za mu yi maganar shigan Fir'auna shi ma da yake kasan sufa da suna ka gani ba. Kogi ma ya san kai ne sarki, har tsagewa ya dunka je ka kamo bayanka, shi kuma wawan sai ya shiga. To ya zama na ƙarshen Bani Isra'ila sun gama fita, na ƙarshen shi'atu Fir'auna, shi'an Musa sun gama fita, shi'an Fir'auna sun gama shiga. Kowa yana da shi'a, yawa, kowa kuma shi'a ne, yawa. To sannan sai ruwa ya haɗe. To insha Allah wannan rake ruwan ya ci cinye mana lokaci, za mu dakata nan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Akwai abin da na so in dan faɗa mana, gashi na cinye lokaci da dama na ce za mu fara da wuri saboda yanzu magariba tana yi da ɗan wuri, amma dai ya kamata in faɗi duk da yau 1 ga watan Safar 1450 da 1435, afuwan, ba mu san ko za mu kai da 50 ɗin ba, da 35. To kuma watan Safar wata ne mai nahisa. Nahisa gaskiya ne, yawa. A cikin alƙwarin fi yau min hasin mustamir an tambayi Amirul Mumin wace rana ce, ya ce Laraba ce a mahak, ƙarshen wata, lokacin da ba farin wata, 28, 29 da 30 su ne mahak, Laraba in ta faɗo a ciki. To kuma watan Safar wata ne mai yawan nahisa, saboda haka an ruwaito a masuri cewa a yawaita addu'o'i na neman tsari. Akwai hasatan, akwai addu'an ya shadidal quwa ya shadidal mihal ya azizu ya azizu zalal li azamatika. Wannan yana cikin mafati za a gani. Mutum ya karanta sau 10 kowace rana, maganin musiban da ke aukuwa a wannan wata. Kuma ranar 1 ga wata ya dace da isan kan Abi Abdullah alaihi salam da kuma ina iyalan gidansa da sahabbansa birnin Dimashq. A wannan rana ne Yazid ya fito tariyan kawo kan har yi wannan waƙan falamma badat tilka ru'usu wa ashraqat tilka shumusu ala ruba jiruni na'iqal gurabu fa qultu sih aw la tasih shafaitu min al nabiy duyuni. A ranar ne duk da garin yayi baki, amma dai zuciya ta riga ta bushe. To kuma aka yi magana mai wanda yake ainihin haƙuri irin na Allah ta'ala, kowanne magana ta isa a birkita komi. Aka shiga ƙofan gari aka ce ya jama'an gari, waɗannan bayi ne da aka kamo na mafi sharrin gida a doron ƙasa. To da wayan sabuwan da suka faru a farkon safar da yake tafsiri ya cinye man lokaci da na kawo su insha Allah. Amma dai kila in mun zo ranar Litini ma faɗi wasu, don muna da zama Litini na Hajjul Balaga da kuma zaman shahadan Imam Hassan al-Mujtaba ran Talata mai zuwa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirye ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.